إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala mana jagora cikin abin da za mu faɗi ya zamanto daidai. Allah muke roƙo ya raba mu da fisga irin ta shaidan. Ubangiji, wannan amana ce ta isar ma da al'umma saƙonninka. Muna roƙonka ya Allah, kada ka bar mu a nan mu bar wani mutum cikin bata ko ba daidai ba, ka nuna mana gaskiya mu tashi akan gaskiya. Na biyu, muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya bayan addu'a da ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci na Mus'ab bin Umair. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wato ana cikin zamani na fitina, kuma ita fitina wani lokacin takan gagara fassaruwa da abu ɗaya, saboda tana zuwa da abubuwa da dama. Wani lokaci fitinar za ta tashi a gidan mutum ne tsakaninsa da iyalansa. Wani lokaci fitinar ta tashi masa a inda yake aiki. Wani lokaci kuma fitinar ta tashi a shagonsa ko a gonarsa ko a wani guri. Wani lokaci kuma fitinar takan taɓa mutum da maƙwabcinsa. Wani lokacin gari da gari, wani lokacin anguwa da anguwa, wani lokacin kuma ƙasa ma da ƙasa, wani lokacin kuma duk duniyar gaba ɗaya sai ta shiga cikin fitina, mutanen ta su shiga cikin wani irin hali. To kowace fitina da yadda take zuwa. Yanzu muna da fitintunu waɗanda suke da barazana da yawa akan imanin mutane. Fitina dai ta farko wacce annabi ya ce ta fi komai cutaswa ita ce ta mata. Ban bar wata fitina ba wadda za ta cuce ku a bayan ƙasa da addininku kamar ta mata da kuma wannan duniya ɗin. Kuma idan an lura za a ga abubuwan nan su suka fi zamarwa da mutane daga kan abin da ya shafi gaskiya, saboda suna da alaƙa da sha'awa. Mata abin sha'awa ne a cikin zukata, haka su ma matan mazaje abin sha'awa ne a cikin zukatunsu. Sannan abin da ke biye da su sai kuɗi, sai kuma neman matsayi da sauransu al'amura waɗanda dukkansu a cikinsu akwai alheri, akwai fitina, akwai jarrabawa, akwai alheri, dukkansu gaba ɗaya. To, kamar yadda saƙon ya riske ni shine an ce a zo a yi magana ne akan athabat, wato tabbatuwa. Kalmar sabat da istiqama duk kusan kamar abu ɗaya suke tafiya. So wannan lafazi na athabat a lugar larabci yana zuwa ne akan shay'un yadullu ala dawami ala shay'in, ko kuma dai wani abu wanda ke nuna dawwamuwa akan wani abu.
Za a iya cewa kayi sabaci, ka dawwama akan wani abu, sawa'un wannan abun addini ne ko kuma ba addini ba ne, inda ka dawwama a kansa ana iya cewa sabat. To amma mu muna son mu yi magana ne akan as-sabatu ala din ko alwasailu allati tu'inu wato ala thabat wato fi din, abubuwan da za su tabbatar da kai su dawwamar da kai akan addini a zamanin ficincinu. A istilahi na malaman shari'a kuwa suna kallon in an ce sabat, suna kallon sa a matsayin huwa dawamu wal istiqama alal jad wa luzumi sirat al mustaqim min ghairi iwajin wala inhiraf. Wannan suna ganin shine athabat a wajen malaman shari'a. Suka ce dawwamuwa da tsayuwa ɗoɗar, dawwamuwa akan abu da tsayuwa cur, ka tsaya cir ba tare da ka karkace ba, kuma ka tabbata akan tsayuwar, kuma a bisa ƙoƙarin samar da abin da ka tsaya dan shi akan wannan abin ɗin, da lizimtar wannan tafarkin wajen tafiyarka da za ka yi a kansa ba tare da karkata ko waya ba. Wannan shine sabat. Ban sani ba daga wannan definition ɗin za a iya fahimtar cewa abin da muke son mu faɗa shine dawwamuwa. Kenan akwai kalmar dawwamuwa tana nufin ka tabbata, sannan al-istiqama shine tsayuwa cur ba tare da karkata ba, sannan akan me ka tsaya, samar da abin da ka tsaya a kansa ɗin kullum ya zama yana samuwa, sannan kuma bayan ya samu akan tafarkinsa tsayayye. Ina ganin ai definition ɗin ya cika sosai wadda zai iya nuna tunda akan addini ne, ta yanzu ana son ka dawwama da aikata aikin addini, a same ka tsaye cur akan nassoshi na Alƙur'ani da nassoshin sunnar Manzon Allah, sannan a same ka kuma bisa aikata ayyukan da waɗannan nusus ɗin ka tsaya a kansu. In sun ce sallah ne to ka tsaya, in sun ce azumi ne ka tsaya, in sun ce zakka ne ka tsaya, ka tsaya car a kansu, kuma tafarkin da suke nuna maka kada ka sauka daga kansa, shi ne ba tare da karkata ba, ba tare da wani waiwaye ba. Wannan shi ne ta'arif ko kuma in ce definition na malaman shari'a akan abin da ake kira asabat. Idan mun fahimci wannan sabat din a haka, to bari mu ga Alƙur'ani kafin mu zo mu yi magana akan abin da za su taimaka maka wajen tsayuwa da tabbatuwa din kamar yadda muka ambata. Bari mu kalli Alƙur'ani, muna da ayoyi kamar guda 4 ko 5 waɗanda Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya magana da lafazin ko kalmar sabat a cikin Alƙur'ani. Saboda topic ɗin shine athabat ko wasa'ilu thabat, abubuwan da suke taimakawa wajen tabbatuwa akan tafarkin Ubangiji ko akan addini, musamman lokacin fitintunu. Lafazi na farko ya zo a cikin suratul Furqan aya ta 32. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kayo wata magana ta waɗanda suka shafi kafirai, sannan kuma har ta shigo da annabi a ciki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala da cewa wa qala allazina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida kadhalika linuthabbita bihi fu'adak wa rattalnahu tartila. Kafirai waɗanda ba su imani ba da Allah suka ce mai ya hana a ba da Alƙur'ani a saukar da shi a dunkule, tunda ayoyinsa 6,000 ne da wani abu, Surorinsa 114 ne, izuzuwansa guda 60, kalmominsa ana cewa sun kai 70,000 da wasu abubuwa haka. Mai yasa ba a dunkule littafin kawai a dunkule sai aka jefo shi wajen annabi ba? Wannan su abin da suke da buƙata, amma kullum ya zo ya ce wahayin aya aya, yau an saukar masa da aya, gobe an saukar da wasu ayoyi har tsawon shekara 23, ya kamata a saukar da shi a dunkule. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a'a, kazalik, yadda suka ga Qur'anin nan ya sauko a hakansa, yau aya 5, gobe aya 2, wata rana guda ɗaya, linuthabbita bihi fu'ada, domin mu tabbatar da shi ne, kalmar sabat, mu dawwamar da shi wato a cikin zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Domin idan kana ɗan makaranta ne misali, gaba ɗaya abin da za a yi a semester guda, sai kawai lecturer ya zai ce maka rana ɗaya sai mun gama shi. Ina ga kamar ba hikima a ciki aiko. Kuma wannan darasin da lecturer yake so ya tabbatar, anya zai zama yuthabbita bihi fu'adaka a matsayinka na ɗalibi, zai iya tabbatuwa a zuciyarka, ko dai yau a tsakuro a baka, gobe a tsakuro a baka, zai fi zama a zuciyarka, zai fi dawwama a cikin kwakwalwarka, zai fi zama ka gane a cikin zuciyarka, za ka fi fahimtarsa, ko kuma lecturer ya baka shi a rana ɗaya tun da safe har zuwa magariba? Wanne kake ganin ya fi? Kaɗan kaɗan. Shi yasa Allah ya yi ma annabi ya ce linuthabbit, domin abin da muka kawo shi yau zai tabbata. Kuma hujjar da muke badawa muhalli shahid kawai kalmar sabat yadda ta zo a cikin Alkur'ani. Daga definition ɗin da muka bayar za mu fahimci cewa dawwama da tsayuwa ɗoɗar akan abu ba tare da karkacewa ba da tafiya akan manhajinsa da tsarinsa, shi ake kira as-sabat. Shi yasa a nan Alqur'ani ya sako kazalik linusabbita bihi fuadak. Mun bayar da shi, mun rarraba shi, mun sauko da shi daki daki har shekara 23 ana koya maka, wannan zai fi tabbatuwa a zuciyarka sama da a ce rana ɗaya aka jibgo maka ayoyin Alkur'ani 6,000 da wani abu, kuma ana son ka fahimce su. Kalmar sabat ta zo a cikin wannan Alƙur'ani a cikin Suratul Furqan aya ta 32, linuthabbita bihi fu'adak. Mu kuma muna magana ne akan wasailu thabat. Aya ta biyu ta zo a cikin Suratul Nahl aya 102. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq liyuthabbita allazina amanu hudan wa bushra lil muslimin. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ka gaya musu nazzalahu, wanda ya sauko da shi shine Ruhul Qudus, wato Jibrilu shine ya zo da wannan nassin Alqur'ani min rabbika, daga wajen Ubangijinka, kuma ya zo da shi bil haqq, da gaskiya. Sai ya ce liyusabbita allazina amanu, domin ya tabbatar da waɗanda suka yi imani, wa hudan, kuma shirya ce, wa bushra, albishir ce ko albishir ne lil mu'minina, ga waɗanda suke mu'minai, ai musulmai kenan. Wasiƙar saukar Alƙur'ani Jibrilu ne, wato Allah yakan umurce shi ya sauko ya kawo cikin waɗancan shekaru da muka ambata har 23, wanda Allah yake turo shi Jibrilu, Jibrilu kuma ya zo. Ana saukar da shi ne yanki-yanki, ɓangare-ɓangare, aya-aya ko ƙiƙa-ƙiƙa, yanki-yanki ake saukar da shi. Ba dan komai ya sa muka yi haka ba, muka ƙi saukar da shi a dunkule, Sai dan liyuthabbita allazina amanu, dan ya tabbatar da waɗanda suka yi imani. Saboda duk abin da aka yi maka shi lokaci guda ba zai fi tabbatar da kai ba akan abin da ake son ka tabbata kamar wadda za a yi shi a yau kuma jibi ma a sake yinsa ko a sake maimaita shi. Wannan shi ne tasbit, liyuthabbita allazina amanu, domin ya tabbatar da waɗanda suka yi imani. Wannan aya ta biyu kenan, lafazin sabat, wato tabbatuwa cikin wannan alkur'ani mun same shi har yanzu. Sai aya ta uku wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cikin suratul Isra aya ta 63. Ubangiji yake cewa walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila idan la'azaqnaka dhi'fal hayat wa dhi'fal mamat. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallama bayan makurun laili da kafirai suke da shi da kulle-kulle da hari iri daban-daban da suke kaiwa na ƙoƙarinsu sai sun zamar da annabi sallallahu alaihi wasallama akan gaskiyar da Allah ya tabbatar da shi. Ƙur'ani ya sauko yana cewa ba dan fa mu ne muka tabbatar da kai ba, sabat, mun tabbatar da kai akan wannan shiriyar da muka baka na Alƙur'ani ba. Laqad kitta, wallahi ka kusata, tarkanu ilaihim, ka karkata zuwa gare su. Wannan ayar ita ce ma tafi ƙarfi sosai akan topic ɗin da muke son mai magana a kansa. Saboda idan muka kula za mu ga a wancan zamani kafirai ne suke da shirye-shirye da kulle-kulle don so su zamar da annabi sallallahu alaihi wasallama akan shiryar da Allah ya bashi. Allah ya ce ba don sabati da muka baka ba, muka tabbatar da kai ba, ka ma kusata ka karkata zuwa wato ga abin da su suke son kai. Mu ne muka samar maka da sabati. To idan a wancan lokacin hari akan imanin annabi sallallahu alaihi wasallama da neman sai an zamar da shi, harin da ake da shi a wancan lokaci suka yi kusa su rinjayi annabi, to babu shakka musulmin yanzu shi ne ya fi cancantar da ya yi taka tsantsan a wajen cewa za a iya zamar da shi a lokaci kankani. Domin za mu iya cewa fitinar da take zamanin manzan Allah fitina ce ta azabtaswa, fitina ce ta ai fito na fito, yanzu kuma fitina ce ta fito na fito amma ta hanyar yaudara da ƙawalwalniya irin ta duniya da fitintununta. Kuma hanyoyin suna nan, sannan musulman suna nan, sannan shedan ɗin shi ma yana nan, sannan kafiran kuma su ma suna nan, sannan masu kulle-kulle akan imanin naka suna nan. To kai walaula an sabatnaka ne kai ma, ko kuma dai shi annabi da Allah ce walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. An yi kusa fada ka karkata zuwa gare su koda da wani abu ne dan kaɗan da za ka karkata, ba dan mu ne muka baka sabaci ba. To wannan aya ta uku kenan wadda ta zo da lafazin topic ɗin da ake son ai magana a kansa, sabat. Aya ta fudu wadda ta zo a kayi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin suratul an'am a aya ta 45, suratul Anfal ba an'am ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhallazina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun.
Aya 45 a cikin suratul Anfal, Allah ya kira masu imani ya ce idan kuka gamu da wata jama'a, jama'an nan ta kafirai a guraren yaƙi, fasbutu, lafazin fasbutu yana nufin athabat, wato ku tabbata, shine fa ku tsaya, kamar yadda muka ba da definition na sabat a farkon maganar mu, cewa shine dawwamuwa da tsayuwa ɗoɗar, an gane, da kuma samar da aikin tabbatar da wannan tsayuwa ɗoɗar ɗin ta yadda ba za ka karkace ba, kuma da fiskantar tafarkin waɗannan nusus da suka saka ka tsayuwa akan wannan tare da samar da ayyuka. Ubangiji ya ce fasbutu, ma'ana anan in kun gamu da waɗanda suka kafirta a fagen daga, to ku dawwama. Ku dawwama shine ku tabbata kuma ku tsaya tir ɗoɗar ba tare da karkata ba, ba tare da waiwayawa ba. Ana buƙatar su samu mai sabati, saboda in ba a samu sabati ba za a iya girgiza a kuma canzu. Kamar yadda mai gabatarwa ya magana cewa mutum zai wayi gari yana da imani amma da daddare ya kafirta. Wannan matsala ce babba, addini zai dawo wani abu daban, za a rasa sabat. Aya ta biyar akan wannan ita ce cikin suratul Nisa aya ta 66. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce walau anna katabna alaihim an iqtulu anfusakum aw ukhriju min diyarikum ma fa'aluhu illa qalilun minhum walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Tathbitan, kalmar thabat ita da muka ce za mu istidlali da ayoyi guda shida a kanta, kuma wannan aya ita ce ta biyar, cewa Ubangiji ya nuna cewa da dai mutane sun yi wa'azi, sun wa'azantu da abinda ko sun aikata abinda ake musu wa'azi da shi, da shi ne ya fi musu alheri, kuma da shi ne ya fi tsananin tabbatuwarsu akan hanya. Kuma za mu ga cewa wa'azuzzuka suna nan suna ta zubuwa a rediyo, a masallatai, a wasu filaye, a jaridu ma, duka ana yin su. Yanzu mutane sun aikata abin da ake musu wa'azin nan, to idan ba su aikata ba, ba su samu tsananin sabat ba. Wato kenan sabat din bai samu ba, ba a samu athabat ala din, ba a samu tabbatuwa akan wannan ba. Mahallu shahid kawai shine tathbitan min athabat. Aya ta shida ita ce ta ƙarshe akan istidlali akan kalmar thabat. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Suratu Ibrahim aya ta 27. Ita da kalmar sabat din ma ta fara. Allah yana ba da labarin cewa waɗanda suka samu sabati a duniya akan imani da tsayuwa ɗoɗar da aiki da shi da tabbatuwa akan siraɗi ba tare da karkata ko waiwaye ba, yadda suka tabbatar nan in sun shiga lahira an zo tambayar su, za mu ba su sabati na magana. To wannan akwai ƙalubale, billahi lazi akwai ƙalubale ba na wasa ba. Ka ji cewa aka yi yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Fil hayati dunya, a rayuwar duniya ana buƙatar ka samu sabati bil qawli da magana. Wace magana? Athabita, magana da take tabbatacciya, dodar babu karkata, tsayayya akan daidai. Ana son ka rayu da haka. Idan ka rayu da haka akan wannan sabat din, to ranar lahira duk tambayar da za a maka za ka samu sabati akan waɗannan amsoshi da za ka bayar. Waɗannan Su ne ayoyi da muka ce za mu buɗe, wato maganar muhadara ce za a kira ko menene, ko dai munakasha ne. Gashi nan dai, waɗannan mun kawo su ne a matsayin dalili. Ashe kenan topic ɗin yana da asali a cikin Alƙur'ani. As-sabat ko kuma wasa'ilus sabat. Wasa'il ɗin mun tsallaka su domin su ne kayan cikin labarin. Shi yasa muka tsallaka su muka fara da maganar sabat domin a gane as-sabat ɗin, sannan kuma sai mu zo mu yi magana da matakai da kai zaka bi ka samu sabat ɗin. Wannan shine magana. Da haka nassin Alƙur'ani ayoyi guda shida sun tabbatar da haka. A hadisi na annabi guda ɗaya za mu ɗauka, za mu yi magana a kai a yadda manzon Allah yake bayyana zuciya ta ɗan adam. Ita zuciya malamai suka ce tasha ce, tasha ko ita ce santa na duk tarkacen ɗan adam a nan yake, ko tarkacen ya zama na ƙwarai ko bai zama na ƙwarai ba, ko wanda zai tseratar da shi ko tarkacen da ba zai tseratar da shi ba, ko tarkacen da zai amfanar da shi ko kuma tarkacen da ba zai amfanar da shi ba. Hasali duka rigunanmu nan Allah baya kallon su, matsayinmu nan duka Allah baya kallon su, kuɗaɗenmu nan Allah baya kallon su, gidajenmu nan duka Allah baya kallon su, waɗannan motoci da muke hawa duk ba sa burge Ubangiji. Abin da yake burge Ubangiji abu ɗaya ne, zuciya ta zama mai kyau. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Allah baya kallon surarku da iya rigarka da iya adanka da iya duk abin da zaka yi. La yanzuru, baya kallo, baya duba. Ai in an ce maka baya kallo, kai ka isa ka ce dan ka sa riga Allah baya kallon ka? Yana kallon ka. Ma'anar abin da ake nufi shine ba ruwansa da wannan suturar, ba ita ta damuwarsa ba. Abin da yake damuwarsa waccar santa din, matattarar komai na abin da zai tseratar da kai ko ya halakar da kai, ita ce zuciya. Saboda jujjuyawanta cikin al'amura da ba ta iya tabbatuwa guri ɗaya, ba za ka taɓa cin nasara da ita ta tabbata ta samu sabati ba. Duk ibadarka sai ka haɗa da roƙon Allah. Shi yasa manzon Allah yake cewa ya muqallibal qulub, ya mai jujjuya zukata, thabbit, wato ka tabbatar da zukatanmu ala ta'ati, a bisa zuciyar, a wata bisa yi maka da'a. Wannan hadisin shine kadai za mu kafa hujja da shi na sabat. Yanzu mun samu kalmar sabat cikin Alkur'ani, wanda su ba duka ne ayoyin ba, mun ɗauko guda shida ne kawai muka yi misali da su, kuma muka ɗauko hadisin manzon Allah guda ɗaya muka yi misali da shi, wanda manzo sallallahu alaihi wasallama yake addu'a yana cewa zuciyar kowane ɗaya daga cikin wato ‘ya'yan Adam, zuciyar kowane ɗayanmu tana nan a tsakanin yatsu na Ubangiji, yuqallibuha kaifa yasha, yana jujjuya ta yadda ya ga dama. Wannan zuciya da Ubangiji da annabi ya yi bayanin ta, Ubangiji tana tsakanin yatsun Ubangiji, ba ka da tasarrufi a kanta, ba ka da ƙarfi a kanta, sai ka haɗa da Ubangiji. Shi yasa dukkan jujjuyawar annabi yakan ce sabbit qulubana ala ta'ati, Allah ba mu zukatan mu sabati akan bauta maka. Wannan addu'ar ka daina sakaci da ita, ka daina sakaci da wannan addu'ar, tana da girma ƙwarai da gaske. Da haka shi sa muka kawo ta a nan domin ka sani idan annabi sallallahu alaihi wasallama zai rinka kiran Ubangiji yana cewa ya muqallibal qulub, ya mai juya zukata, mai tasarrufin su, sabbit qalbi ala ta'ati, ka tabbatar da zuciyata akan da'a. Zuciyar fa ta annabi yake roƙo, shi annabin ne yake roƙo. Kuma ka tuna Abinda muka fara buɗewa da shi na nassin Qur'ani, wa qala allazina kafaru laula nuzila alayhi alqur'anu jumlatan wahida, ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adak. Ai annabi ya samu tabbacin tasbitul qalbi, ya samu a wajen Allah, mun bashi wannan tabbasin. To da ni da kai da ita da shi duk ba mu da tabbas. Billahi allazi ba wanda yake da tabbas, ba wanda yake da garanti. Shi sama annabi ya ce za ka iya samun kanka cikin wani zamani ka wayi gari da safe mu'minan wa yumsi kafira. Mutum ya zama mumini da safe, da yamma ya zamanto kafiri, ya bi'u dinahu, yana sayar da addininsa da arab min ad-dunya, wata ‘yar urula ko wata ‘yar kadara ta duniya. To, saboda haka sabat, mun gabatar da magana akan sabat. Maganar mu ta gaba shine darajatu sabat, darajoji ko matakai da sabat yake samarwa ga ɗan adam, ko kuma in an ce wannan first class ne, wannan second class ne, ai kowa daraja ce yake da ita. Wani kullun darajatun mimma amilu, kowa yana da darajar abin da ya aikata. Menene abin da ake samu na darajojin su da za su ta abin nan ɗinka, wato akan matakan da ya kamata ka bi? Su ne athabat ala tauhid wal bara'ati min ash-shirki wa ahli. Abu na farko, idan dai kana da sabat, to zaka taka wannan martabar, shine ka samu tabbatuwa akan imani da Allah, ka samu kuma barranta daga shirka da mutanen shirka din duk. To wannan yana nuna daga cikin darajar sabat ka taka wani abu. Daga cikin daraja ta sabat, duk wanda ya samu ɗayanta Allah a ransa da barranta daga shirka da Allah, da barranta daga waɗanda suke shirka, to ya samu wata daraja. Na biyu, luzumul awamir wan nawahi bi fi'lil amri wa tarkin nahy, lizimtar umarce-umarce wadda Allah ya yi. Allah ya yi umarce-umarce da yawa, wasu sun zo cikin Alƙur'ani, wasu sun zo cikin hadisan manzon Allah. Duk inda ka samu umarni daga wajen Allah ya ce yi kaza, to kai ƙoƙari ka ga kai matuƙar kana da damar ka aikata wannan aikin. Wannawahi da kuma hannuwa da aikata abin da aka umurce ka da barin kuma abin da aka hane ka. Shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala rahamarsa tana da yawa, ba wai akan umurni kadai yake ba da lada ba, ba akan sa kawai ya tsaya ba. Yanzu ba an ce kai sallah ba, kai za a baka lada. To ai an ce kar ka sha giya, to in ka ki shan giyar ma ladan za a baka. Abinda aka hana kan ma ka hannu, to shi ma ibada ce. Saboda haka kenan kaga kai ɓangare biyu ne. Idan ka aikata abin da aka ce ka aikata, to ka sadar da umarni, lada. Idan ka hannu daga abin da aka hana ka, to ka hannu daga abin da aka hana ka, lada. Sai na uku, a waɗannan su ne da ake kiransu darajat, wato na athabat. Sai kuma athabatu ya tadammanu iddata umurin kama bayyana Ibn al-Qayyim fi kitabihi Madarijus Salikin. Tabbata ya ƙunshi ko ya tattaru wasu al'amura ƙididdigaggu wanda za a iya ƙirga su, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayyana a cikin littafinsa da yake kiransa Madarijus Salikin.
Abu na farko ya ce as-sabat ya tattaru akan wannan ifradul ubudiyya ko kuma ifradul ma'bud, afwan, ifradul ma'budi, wato shine ɗayanta abin bauta bil iradati, da nufi, da aƙida, da ƙudurcewa, manufar kaɗaita wannan abin bauta ɗin da nufin ɗayanta shi Allah masa ikhlas, min al-af'al wal aqwal wan niyyat wa huwa al-ikhlas. Yace daga aiki da magana da niyoyinka, wannan kuma shine ƙololuwar yin ikhlasi. Su zamanto ayyukanka ifradul ma'bud ne, ɗayanta abin bauta shine Allah. Aqwal, maganganunka shine ifradul ma'bud, ɗayaita abin bauta shine Allah. Wan niyyat, niyoyinka da suke cikin zuciya dukkan zamanto ifradul ma'bud, wato ɗayanta abin bauta da nufin al-ikhlas, tsarkake Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To lalle as-sabat waɗannan abubuwan suna tattare a cikinsu. Na biyu, wuqu'il a'mal wa husuliha wafqa al-amr ash-shar'i lal bid'i wa huwa mutaba'atu as-sunnah. Yace afkar da ayyuka, yin ayyukan da faruwar ayyuka din su zama afkar da aikin da faruwar aikin da samar da shi wafqa amr shar'i, yadda shari'a ta umarni. Abubuwan mu da yawa ba sa muwafaka da shari'a, kawai muna yin su ne saboda san ranmu kawai. Ba duk ayyukanmu ne da suke afkuwa suke muwafaka da bin shari'ar Allah ba. To ayyukan sai sun yi muwafaka da bin shari'ar Allah, ba maganar bid'a a ciki, sai dai ya zamanto mutaba'atu sunna, bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da attabat ya tattaru a kansa. Na uku, al'amal wal ijtihadu fi ta'a bi qadri wus'ihi, sannan yayi aiki da iya bakin ƙoƙarinsa cikin yi ma Allah ɗa'a da gwargwadon yadda ya samu kansa, saboda mutane sun karkasu gida-gida. Wani yana da ƙoƙarin aiki da yawa, wani bai da ƙoƙari. Kuma mutane yadda suke gida-gida ɗin, za ga wata sunnar wani ya ƙanƙame ta gamgam kullum kuma sai ya yi ta, amma wata kuma ta kubce masa. Haka rayuwar take. To kowa gwargwadon yadda yake, wani za ka same shi ya yi fice duk azumin nafila da ka samu baya fashi, amma bai iya tsayuwar dare. Wani kuma za ka same shi yana iya tsayuwar dare. Ka samu wani yana azumi amma bai iya karatun Alkur'ani, baya iyawa ya luzumci Qur'ani kullum sai ya karanta, yana da wuya. To mutanen haka suka karkasu kashi-kashi, amma da yin aiki da iya bakin ƙoƙarin gwargwadon samun damarka a wajen yi ma Allah da'a. Saboda Alƙur'ani ya ce fattaqullaha mastata'tu, kuma ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha ko illa wus'aha. Duka ne Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna kai masa da'a, amma kowa da irin istita'arsa. Na huɗu daga cikin abin da asabat suka tattaru a kansa, al-iqtisadu fil amal bainal ghuluwi wat tafrid, wato tsakaitawa. Idan ka zo yin aiki ka tsakaita a tsakani, kana tsakanin baka haye iyaka kayi guluwi ba, baka kuma kasa ba.
Wannan shi ma ana buƙatarsa a wajen sabat, domin idan ka ɗauka ma kanka wani aikin da ba za ka iya shi ba, to za ka gajiya. Na haka ɗauki abin da za ka iya yi, kamar yadda manzo Allah ya ce, wato khairul amal adwamuha, mafificin ayyuka wanda aka dawwama, wa in qalla, ko da aikin ya zama kaɗan. A ce kullum da daddare banda shafa'inka da wutirinka za ka samu raka'a guda biyu banda isha misali, kullum sai ka yi wannan. Gashi dai kaɗan ne amma ka dawwama a kai. To wannan ya fi wanda zai zo ya raka'a 20 a cikin dare kuma sai ya yi wata guda bai sake yi ba, saboda ya ɗauka ma kansa abin ya gajiya, gajiyar ta ture shi ma daga inda ake aikin. So a cikin asabat ana buƙatar ka tafi akan daidai, baka yi guluwi ka wuce iyaka ba, saboda shi wannan addini yusrun ne, kamar yadda manzo Allah ya ce, babu wani mutumin da zai tsananta a ciki face sai addinin ya rinjaye shi. To waɗannan na huɗu kenan. Na biyar shine alwuqufu ma'a ma yarsimu shar wa yuhaddidu, tsayuwa da abin da shari'a ta zana yana daga cikin abin da zai baka sabat. Abin da sabati ya tabbata a kansa shine za ka tsaya akan abin da shari'a ta zana, ta yi haddi, ta ce ga iya abin da take so. Yanzu in an yi sallah ana tasbihi subhanallah 33, wa ya sa ka yin 40? Ba wanda ya sa ka yin 40, saboda ba nan ne rasmi na shari'a ba. Idan kana son ka tafi 100, to sai ka je inda annabi ya magana la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir sau 100. Amma subhanallahi 33 uku ne a gurbin sallah. Duk wanda ya 40 to ya wuce, yayi guluwi, ba a buƙata. Saboda haka alwuquf dole tsayuwa, ka daina jin kana nishadi kawai, yau ina jin akwai imani, ka zo kai sallah azhar raka'a 8. Ba a buƙatar wannan, saboda baka tsaya inda shari'a ta aje ma ba. Kai raka'a hudunka, kai sallama, ka tashi kai biyu, ko kafin ita kai huɗu, ba ka samu 10 ba a wannan gurin. Amma in azhar ce ka kuskura ka tafi har 10, to baka yi tsayuwa akan alama a rasama kushar, akan abin da shari'a ta shar'anta, ta rubuta, ta zana, baka yi ba. Ya haka ba a buƙata. Shi kuma asabat yana da buƙatar waɗannan abubuwa. To sai a waɗannan su ma kenan abin da wato ma ta dammana sabat, abin da sabat yake da kunshe da shi. Wasa'ilu tahqiqu sabat, sai abubuwan da za su tabbatar da kana da sabat. Waɗannan abubuwa su kuma su ne za su iya tabbatarwa akwai sabat tattare da kai. Abu na farko, wujubul iman bi anna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallama qad arrafa al-umma bi jami'i umuri dinihim wa ma yahtajun. Abubuwan da suke iya su ta hanyar su ake iya samun sabat shine samuwar imani. Wajibi ne kai imani da cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakikatan ya ilmantar da al'umma da dukkan al'amarin addininsu da abin da suke da buƙata, baka buƙatar fita waje. Idan har baka da wannan imanin, to baka da wasa'il din ma sabat. Dole sai ka yarda cewa fa hakikatan manzo Allah ya sanar da al'umma komai na al'amarin addini da duk abin da take buƙata. Kenan ba kai ba wani kenan in dai a cikin wannan harkar ce ta addini, don wani ba zai zo da wani abu ba. Wannan wasa'il ne, abu ne wanda zai iya baka damar taka sabat. Don in baka da wannan, to baka da maganar sabat. Na biyu, luzumul lawazim, lawazimul iman.
To idan an samu tabbacin kayi imani da cewa manzon Allah ya sanar da wannan al'umma ba ta buƙatar komai a wani guri, to akwai abin da imani kuma ya lizumta maka. Imani ya lizumta maka kar ka sha giya, kar ka yi zina, kar ka yi sata, ko dukkan munanan abubuwa da ka sani. To wasa'il ne ka lizumci abin da imani ya lizumta ma. Ma'ana ka riƙe gamgam abin da imani ya ce ka riƙe shi gamgam, ta hanyar barin bid'a ko kuma takaitawa. Ka ga sunnar annabi ka ce kamar ba wata ababa ce. Da mutane suna raina in an faɗi wani abu sai mutum ya rinka ganin ƙanƙancinsa. An ce Allah yana da sunaye guda kaza, sunnar annabi ta tabbatar, ko alqur'ani ya ambata ne, walillahi al-asma'ul husna. Sunnar annabi ta zo ta ambaci wasu adadi wanda su ma ana kallon ba su kadai ba ne, akwai wasu na daban. Waɗannan sun fi dacewa da mu'amalar ka ta yau da gobe. A ce yanzu kana son kuɗi, to sai a ce kama yaron zaku, ta sai kaga kawai yaron zaku ya ma kaɗan. Da yawa wani ya karanta yaron zaku kadai, ya razzaku, yana ganin wallahi ya razzaku kan kaman ba zai azurta shi ba. Dan haka yanzu abin da yake nema, samu wata farar takarda ka cika masa ita da rubutu, kuma ka ce sai yayi 11,111, sai ya rinka miƙe kafa yana ganin kamar a nan zai ci nasara. Ka bar inda ya kamata ka ci nasara. Don haka luzum lawazimul iman, ka lizimci abin da imani ya lizimta maka, da shi za ka yi aiki, sawa'un yana da yawa ko abu ne a taksir kaɗan ne. Kuma ka daina ta'awun, ka daina wulaƙanta shi, ka daina wulaƙanta wannan abun, saboda al'amura ne waɗanda suke da buƙatar tabbatar da su da imani da lizimtar abin da, kamar yadda wani sahabi ya yi wata addu'a, manzo Allah yana cewa wanda ya yi ta da safe ba abin da zai same shi har zuwa yamma. Ya yi addu'ar aka ce ana gobara a wajensu, ya ce shi dai na da imanin manzo Allah ya ce ba abin da zai faru da kayansa, kuma ba abin da ya faru da kayan nasu. Saboda imani da abin da manzon Allah ya faɗi. To a yau matsalar shine akwai shakku mutane, kuma dama annabi ya ce abin da na fiye je muku tsoro shine za'aful iman ko za'aful yaqin, raunin imani ko raunin yaqini. In annabi ya faɗi abu, za ka ga wani yana da ɗan shakku, wani yana da ganin kamar abun bai yi ba, ya kamata a yi da kaza ne. A'a, annabi yana karɓa ne daga Allah. Na uku daga cikin wasa'il da za su tabbatar da imani shine at-tawassut wal i'tidal wa tarki at-takalluf wal ghuluwi fil i'tiqadi wal amal, wa huwa manhaju salaf. Shine mutum ya zamanto yana da tawassut, baka kasa ba, baka gaza ba, kana nan a tsakiya. Khairul umuri awsatuha. Kowane irin al'amari da ka sani shine tsaka-tsakiyarsa, da daidaito akan abin da shari'ar Allah ta ce. Kada ka yi takallufi makanka abin da ba a kallafa maka shi ba. Hatta abin da aka kallafa maka shi ka ɗauke shi akan abin da za ka iya yi. Kuma kada ka yi guluwi, ka zurfafa, ka wuce iyaka. Wannan a cikin aƙida ko a cikin aiki, ko a aƙidance in ka zurfafa to za ka ga mutanen duniya in ba su abu duk sun dawo kafirai, kai kaɗai ne mai imani. To ko in kai wasa za ka fita. Haka a cikin duk abin da ka sani na addini, in dai baka bi shi yusurun yadda annabi ya ce nan ba, to sai ka fassara mutane da wani abu wanda kai za ka koma gefe ka tsuguna, addinin ya wuce ya barka. Kuma kana nan kana ta zafi, kana cewa kai ne mai shi, shi kuma ya tafi ya barka. Wannan shine manhaj na magabata. To ina ga kamar mun iso kan topic din da za a yi magana yanzu. Na jin dama wasa'il Wasa'il yanzu ne za mu karanta su, za su kai kamar guda su ne waɗanda za su taimaki mutum wajen samun tabbata akan wannan matsalar zamani da ake ciki da waɗannan fitintunu da ake ciki. Kowa ya sani muna cikin fitintunu yanzu iri daban-daban, kuma fitintunun nan suna barazana da imani. Hatta wannan talaucin da kuke gani yana barazana akan imani. Wallahi yana da barazana. Talauci yana da barazana don yana sa mutane da yawa su kafirta. Wani ma sai ya miƙa, in ya miƙe gama miƙewa sai ce a mutu saboda ya rasa kwabo, bai san abin da zai tarabba a lahira. Wani kuma in ya gama tsukewa ta gama tsuke masa gaba ɗaya sai ya tunanin ya kamata ya rataye kansa. Wani idan ta gama tsuke masa sai ga yanzu ya kamata ya tada rikici a gari, a faffasa kayan mutane, tada rigima. Wani yana ganin idan ta tsuke masa kawai ya kamata ya je ya sha fiya-fiya. Wani kuma duk ba zai yi wannan ba, idan ta tsuke masa bakin titi ne zai zauna, duk wanda ya wuce da mota sai ya zage shi. Kuna yi ko? Ka gan su barayi, haka yake faɗa, kuma ba abin da aka sata masa, ba zai iya nuna an sata masa wani abu. Talauci yana jawa wannan. Talauci sai saka ka wuni kana zagin mutane, ka gamu da fitina. Wallahi fitina ce. Ga fitinar mata, ko mummunan mutum yanzu in ya tashi haihuwa kyakkyawa yake haifa, inda zai haifi ya mace kyakkyawa za ka ganta sal, kuma wallahi shi din ba hakan yake ba, saboda kawai a fitine ka. Kuma ga sunan sai yawa suke barkati, suna ta ɗaura kallabi akan titi, suna shiga irin yadda suka ga dama, kuma auren su yayi tsada, kuma baka da kosisi, kuma Allah ya ƙi ya ɗauke ma sha'awa. Ka gamu da fitina. Na ga wani yana kallo na sosai. Fitina, fitinar imani. Waɗannan duka suna cikin fitintunu. Wani son kuɗi ya rasa yadda zai. Me za su taimake ka ka samu tabbata akan imani? Waɗannan su ne abin da za mu ƙirga yanzu. Abin da za su hana ka wato zamewa zai zama ka samu tabbata. Abu na farko malamai suka ce taqwallahi wa muraqabatihi, tsoron Allah. Lalle ne a cikin gida kake ko a waje ko a ina kake, ka lizumta ma kanka tsoron Allah, sai ka ji cewa Allah yana ganin ka, kana muraqaba na Ubangiji cewa ko ina ma na shiga Allah yana kallo na. Da haka bai kamata in buya in yi barna ba, bai kamata in fito fili in yi barna ba, kuma ya kamata in tsare umarnin da Allah ya yi in yi, ya kamata kuma in hannu daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana ni in hannu. To idan kai wannan ka samu abin da zai iya tabbatar da kai, domin daga lokacin da kai muraqabar Ubangiji ka tsaya da jin tsoron Allah, to ka samu sabati. Babu wani abun sha'awa kuma da zai zo ya kawar da kai akan wannan ka saba ma Allah. Ko abun sha'awa ne ya zo, za ka iya kawar da kai, za ka iya kawar da tunaninka da kwaɗayinka da komai naka za ka iya kawarwa. To matakin farko da za ka samu na taimako akan sabat. Na biyu, don na ga kamar ya kamata mu yi su a gurguje ko? Na biyu shi ne du'a'ullah, roƙon Allah, kamar yadda muka faɗa a hadisin can da muka kafa hujja, wadda manzon Allah yake addu'a, Allahumma sabbit qalbi ala ta'ati. Ka rinka roƙon Allah duk da waɗancan mataki guda biyu da ka ɗauka na jin tsoron Allah da muraƙabar Ubangiji, to kuma sai kai kullum sai kai ta addu'a. Akwai addu'a wacce Allah ya baka kuma kullum dole sai ka yi ta, ko baka san kana yi ba. To banda ita ka sama ma kanka wani lokaci. Akwai ihdinas siratal mustaqim, kaga kullum a cikin sallah sai ka yi wannan. Ko hankalinka ya koma gurin ko bai koma ba dai kana yi. Kuma yana daga cikin abin da zai amfane ka lokacin da kake karanta wannan, ka halarto da irin waɗannan abubuwa.
A cikin zuciyarka, domin roƙon Allah da halarto da abin da kake roƙon Allah a gaban Allah ya fi baka ijaba kurkusa sama da kana yi, amma kai ma zuciyarka gafila ce. Na'am. Sai na uku, al-isti'anatu billah. Bayan addu'a kuma sai ka nemi taimakon Allah. Allah ka taimake ni akan tabbatar da zuciyata. Ka roƙa kuma har yanzu kana neman taimakon Ubangiji, domin Allah ya taimake ka, hatta abubuwan da za su razana imaninka ko su sa wani abu, sai Allah duk ya kawar da su, ba sa zuwa inda kake. Allah sai maka wannan. Na huɗu, talabul ilmu shar'i yana taimakawa wajen samun thabat. Ka fita neman ilimi na shari'ar Allah kuma dan Allah. Zaka je inda majalisin ilimi yake ka zauna, to za ka samu sabati, domin duk abin da kake saurare suna taimakon ka ne wajen tabbatuwa akan hanyar Ubangiji, kuma ka sa ikhlasi. Na biyar, luzumur rifqatu salihah. Ka lizumci abokai nagari, ba abokai masu kuɗi ba. Ƙarfi da yaji sai ka yi aboki da wani kuma bai damu da kai ba, saboda kawai yana da 'yan canji a hannunsa. Nemi wanda kullun yana sallah, nemi wanda kullun yana karatun alkur'ani, nemi wanda kullun zai zauna ya tuna Allah. Ka nemi wannan kai abota da shi, ko da ba shi da ko sisi. Za ka iya? Ko dai gara ka rabi mai kuɗi mai sallah, tunda ana samu ai, ana samun mai kuɗi mai sallah. Wallahi sai ka gama ya fi ka, kai aljihunka ba ko sisi, shi kuma aljihunsa akwai dubbai. Amma wallahi in an yi wasa, in kuka yi sallah sai ka fita ka bar shi, yana nan yana lazimi, yana nan yana salati, yana nan yana karatun alkur'ani, kuma ya samu duniyar, kai ba ko sisi. Wallahi za ba ahlu dusur ne bil ujur. Saboda haka kai ƙoƙari wallahi, kada ga talauci ga rashin bauta. Yanzu yar wannan matar da ake samu a duniya kai baka da ita, yar wannan ƙasa da ake kafa gida ko taku ɗaya baka da shi, jari na 5,000 baka da shi, baka da gurbin yin aure, ɗaki ma wani ne ya baka kana ɗani kafin ya ce ka fita. Yanzu saboda Allah ka kasa bauta ma Allah, ina ganin asara za ta maka yawa. Yawwa, ka lizumci abokai na gari. Na shida, al'amalu saliha, ayyuka nagartattu suna taimaka ma ɗan adam wajen samun sabati a tabbatuwa akan hanya, musamman min birril walidai, biyayya ga iyaye. Wallahi ku kyautata ma iyaye. Ina gaya muku, duk wanda ya sakaci bai kyauta ba har uba ya mutu ko uwa ta mutu ko duka, zai yi kuka. Don haka da yadda kake nan da haka za ka taimaki iyaye, da yadda kake nan da maganganu masu daɗi, ko ba komai ɗabi kayansa ka wanke, share masa ɗaki, gaya masa magana mai kyau, abin da ka samu ɗan bayar, sai ga yana ta cewa Allah shi albarka, Allah ya albarka, to shikenan albarka sai ta bi ka. Yana ƙara tabbatar da kai akan hanya, kana ƙara samun sabat. Silatul rahim, sadar da zumunci yana ƙara ba ma ɗan adam sabat, samun tabbatuwa. Shaiɗan ba zai taɓa ƙoƙarin taɓa maka wani abu ba, za ka samu sabati. Kasratun nawafil, yawan nafilfili, ko cikin dare, ko kafin azahar, ko kafin la'asar da bayan azahar, ko kafin isha, bayan isha, ko bayan magariba, sallar dare, kasratun nawafil suna baka sabat, tabbatuwa akan hanyar Allah. Na bakwai, at-taubatun nasuh, tuba ta Allah da Annabi. Kayi tuba taubatan nasuha, wato idan waɗannan abubuwa da ka aikata a baya yanzu ka tuba kuma ba za ka koma ba, wannan tubar tana ba da sabat akan bin Allah. Na takwas, qira'atul qur'anil karim, karatun alqur'ani. Yawan karatun alqur'ani yana tabbatar da ɗan adam wato akan hanya. Sannan na tara, kasratu zikir, yawan ambaton Allah. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ko da yaushe kana tuka mota, kana zaune, ko kana cin abinci ma, Magabata akwai wanda ya ɗauko loma ya sa a bakinsa ya haɗe, kafin ya gutsuro wata sai ya yi subhanallah, saboda tsabar yawan ambaton Ubangiji. Dan haka a yawaita. Na 10, al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar. Ka rinka hana mummunan aiki, ka rinka kuma umurni da kyakkyawan aiki, shi ma yana baka sabat, yana sa ka tabbata akan hanya. Na 11, ad-da'watu ila Allah azza wa jal, kira zuwa ga addinin Allah, yana ƙara tabbatar da mai yin sa akan hanyar Allah. To galibin ku kuma yanzu ba ku cika ku yi umarni da abu mai kyau ba, don yawanci duk kun bar wa limamai da malamai. Wani ma a unguwarsu zai ga ana shashanci, ana mummunan aiki, amma sai ya rubuta takarda ya tura. Yana nan unguwar, amma inda ake karatun can tudun wada ne, can ake yin abu, a nan ake, amma can ne malamin da yake karatun a can baya zuwa nan, masu yin barna kuma a nan suke, kuma ya rubuta takardawa ya ce aje a yi a can. Wa zai ji maka wannan? Kana kallo ana abu mummuna ka hana, ka ce ba kyau, ka hana su. Kuma ka zamanto mai da'awa zuwa ga addini, ka kira zuwa ga addini. Duk wanda ka ga bai gane ba, yi ƙoƙarin ka gaya masa wannan daidai ne. Amma yanzu da wani zai zo musulunta da rana a nan anguwar, liman baya nan, sai ku ce a jira sai liman ya zo. Haka za ku faɗa. To ko wani irin, ko wani kira kuka yi ma addini inda haka ne? Kuma liman ɗin nan ba idan ya zo kawai cewa zai ka yarda da babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, in ya ce eh shikenan, to ka ce la ilaha illallah. Yanzu kai wannan ne ba za ka iya ba, saboda ba ku san ma muhimmancin ku kira mutane zuwa ga addinin ba. Duk kun bari wai aikin sai malamai, wanda za ka iya yin wannan. Sayyidina Abubakar lokacin in ka dubi ma za qaddamta li dinillah, ya kawo ya ce Abubakar kawai daga lokacin da manzo Allah ya laƙana masa la ilaha illallah, sai ya ce ya Rasulullah, ka gaya, ka bani izini zan gaya wa mutane na la ilaha illallah kadai ita ya sani, ba wani abu banda wannan a lokacin. Amma kai yanzu an haife ka a cikin la ilaha illallah, amma ga wani zai musulunta, sai ka ɗauke shi daga nan har Bolari, kana yawo da shi akan bashi, kai haƙuri fa ba mu samu malam din ba ne. Sai me? Kai har yanzu da'awar ma ba za ka iya yi ba ta wannan din ma. Dan Allah ku canza. Wannan yana sa mutum ya samu sabat. Na 12, at-tafakkuru fi makhluqatillah. Kai haƙuri don kai kace na yi rubutu, don ba zan bari ba gaskiya sai na ƙarisa. Tun da ni wancan karon ma da na zo haka kuka aka zo aka wane ne wane ne, to yanzu dai ba zan bari ba. Yawa, at-tafakkuru fi makhluqatillah, tunani cikin halittu na Ubangiji yana baka sabati akan imani. Ka kalli rana, waye yayi ta? Yanzu dare muke ciki, rana kaza da kaza, duk waɗannan abubuwa ka kalle su, za ka ga akan yadda suke, za su baka sabati akan yin imani da Allah. Ka kalli ɗazun nan da safe ba hadiri, amma ɗazun nan ruwa aka kece da shi. Wake da wannan? Kana tunani cikin waɗannan, ka kalli tsirrai yadda suke fitarwa, ka kalli yadda kai ko matarka da take ciki ta haifa, ka gani yaya al'amura suke. Za ka samu sabaci akan wannan. Na 13, tadhakkurul maut wal abinan al maut wal akhirah. Ka yawaita tuna mutuwa, ka rinka sa kanka cikin waɗanda ba za su je gobe ba. Ka rinka tuna kuma lahira, mai zai faru da ni yanzu in an binne ni a cikin kabari, an fitar da ni bayan gari ba kowa, an raba ka da matarka da 'ya'yanka da duk wanda ka sani, an kai ka can an binne ka, mai zai faru da kai? Ka riƙa tuna wannan, zai baka sabat. Na 14, muhasabatun nafs. Ka riƙa ma kanka hisabi, ranka in ta ce ka yi sata ka ce ba zan yi ba. Idan ranka ta ce ka cuci wani ka ce ba zan yi ba. In ranka ta ce ka yi girman kai saboda kai wani ne, ka ce ba za ka yi ba. Idan ranka ta ka hukunta ta a mata hisabi, ka ce ke rai ƙarya kike, ba zan yi wannan al'amarin ba. Kina so in yi zina, ba zan yi ba. Kina so in ji daɗi da kayan haram, ba zan yi ba. Ka hana ranka wannan abun ɗin, shine ka mata hisabi tun bata mutu bara, ta ji a jikinta cewa kai ɗin tsayayye ne, to za ka samu sabat. Sannan na goma sha Wato 15 shine an-nazru fi siratir rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka rinka nazari cikin tarihin annabi, ka ji yadda al'amura suke, ka karanta, ka ji labarin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qira'atu kutubi salaf, ka rinka karanta littattafan magabata wanda suka yi rubutu akan bayin Allah nagartattu, ka rinka jin labarbarun, zaka ji cewa kai ba kowa ba ne, kai ba komai ba ne, ibadar ma da kake ba kai komai ba. Wan nadhru fi hayatihim wa ahwalihim, ka rinka nazari cikin halinsu da rayuwarsu. Wannan zai taimake ka wajen samun sabat. Na 16 shine na ƙarshe a wannan ɓangaren, nuzumul masajid fi salawati wa durusul ilm. Ka rinka lizimtar masallaci da kuma halartar guraren da ake ba da darasi na ilimin addini, za ka samu sabat. Saboda manzo Allah ya ce idza ra'aytumur rajula ya'wi ila al-masajid fashhadu lahu al-iman. Idan kuka ga mutum yana tattaruwa a masallaci yayin nafila ya jira sallah, ku sai da yana da imani. Amma yanzu kaga in an ga kana dadewa a masallaci wani cikin munafiki ne. Amma annabi cewa kai masa shaidar imani, amma kai yanzu wani abu zaka faɗa daban. Ka rinka halartar darussan ilimi. To idan ka samu sabat, me za a baka? A yanzu mun faɗi abubuwan da za su taimake ka wajen samun sabat. Min samaratis sabat, daga abin da za a baka idan ka samu sabat. In kai aikin gwamnati nawa za a baka? Ba dole akwai abin da za a baka ko? Yawa. To yanzu idan kai sabati me za a baka? Ɗaya daga cikin su shine al'amnu fi dunya wal akhirah. Allah zai baka amintuwa, ba za ka samu tashin hankali ba. Mutumin da kullum bautar Allah yake, me zai tayar masa da hankali? Za ka samu aminci a duniya kuma za ka samu aminci a lahira. Na biyu daga cikin in ka samu sabat, ada'ul amanat, za a same ka mutum ne mai tsare amana. Ba dama a same ka da cin amana, ba zai yi ba. In dai ka samu sabat akan bin Allah, to Allah zai maka gudumawa. Duk inda amana ta zo sai an zo ku an same ta a gunka. Na uku, itiqanul amal. Duk wanda ya samu sabati sai ka same shi da kyautata aiki. Duk aikin da ya ɗauka, in karatun Qur'ani ne sai ya kyautata shi, in sallah ne zai kyautata ta, duk abin da ka sani in dai aiki ne na haɗuwa da Ubangiji zai kyautata shi. Na huɗu, idan ka samu sabat, ada'ul huquq, za a same ka da ba da haƙƙin mutane, ba za a same ka mai tauye haƙƙi ba. Duk wanda kaga zai iya danne haƙƙin mutane to bai da sabat. Na biyar, bazlul ma'ruf lin-nasi wa kafful adha. Za a same ka kuma da ba da kyauta wa mutane, da yi musu ma'ruf, kyautatawa, da kamewa daga barin cutar da mutane. Idan ka samu sabat, duk waɗannan Allah zai maka guduma, ba za ka cuci kowa ba, kuma duk abin da zai cutar da mutane za ka kame daga barinsu. Na shida, husnul khuluq. Idan ka samu sabat, za ka samu kyakkyawar ɗabi'a. Allah zai maka azurtawa da baka kyakkyawar ɗabi'a. Na bakwai shine al-mahabbatu min Allah. Idan ka samu sabat, za ka samu soyayya daga gun Allah. Allah zai soka, ya gaya wa mala'iku kuma yana son ka. Sa'annan wa minan nas, hadda mutane sai sun soka idan ka samu sabat. Na takwas, ragadul aish. Za ka samu rayuwa mai daɗi. Allah ba zai tozarta kai ta kuntata maka a rayuwa ba in dai ka samu sabat. Na tara shine at-tawfiqu min Allah. Za ka samu dacewa daga gun Allah. Duk abin da ka sa a gaba sai Allah ya baka dacewa, za ka samu cin nasara a kansu. Na goma, at-ta'awun wat tarabut al-mujtama' wa tamasukuhu. Abu na goma, za ka samu taimako kuma za ka samu ɗauruwa da kulluwa, jama'a da kansu za su soka, za su kullu da irin ɗabi'u irin naka. Na 11, al'amalul jad. Kullum za a same ka mai yin aiki, kai mai aiki ne. Na 12 shine al'ilmun nafi. Allah zai ilmantar da kai ilimi mai amfani, don ya ce wattaqullah ko fattaqullah wa yu'allimukum. An gane waɗannan abubuwa su ne gudumawar da Allah zai maka idan ka samu sabat. To, asbabul inhiraf min ath-thabat, abubuwan da suke sa kuma ka sauka daga sabat.
Allah ya sauke. Ina ga su kuma dan muhimmancin su ya kamata mu faɗe su ko abubuwan da suke jawo ka sauka daga kan tafarkin Ubangiji. Allah ya sauke. Na farko, riqqatu su, munanan abokai. Duk wanda zai abota da mashayi to zai kauce ma hanya in yawa, ko abokinka barawo ne, abokinka mazinaci, to kai ma ko in ba isa ba za ka shiga. Na biyu, ra'aful iman, shine raunin imani, wal bu'di anillah, da nesanta daga fadar Ubangiji. Ba ruwanka da zuwa masallaci, ba ruwanka da littafin Allah, ba ruwanka da mutanen kirki, duk bayin Allah kai ba ruwanka da su, sai gidansu yar gagara, a can ake samun ka wajen tsiya. Tarkus sala, barin sallah yana sa yanzu zaka sauka daga kan hanya. Tarku majalisun zikir, duk inda za a ambaci Allah, a karanta alkur'ani, a yi taron karatu ko a ba da ilimi, kai ba ruwanka da wannan gurin, dole zaka zamanto baka da sabat. Algulu wa tashdid fi din, guluwi in ka riƙe addini kuma ya zamanto kana da guluwi, kana ƙetare iyaka, zafin kanka yayi yawa, to nan ma kuma zaka sauka daga kan sabat. Sa'annan alfaraq, ranka ta zamanto wofantacciya, kullum baka da focus. Da yawa hatta a jami'a zaka samu suna karatu amma ba su da focus, ba san me suke ba. Duk tunaninsa shine wai ya gama jami'a ya zama barawo. Abin da yake da tunani kenan. Shi kawai bai san wannan karatun wasila ce ta bi Allah ba, wasila ce ta Allah ba shi wani haske, amma bukatarsa shine ya za a yanzu daga ya gama ya samu babban ofis ya rinka kwasa. To aka da focus, lahira kawai zaka da wallahi. Wofantaccen rai kenan da bai iya tuno abin da zai masa amfani ba. Daga cikin abin da yake sa dan adam ya sauka daga sabat shine al-ya'as wal qanu, shine mutum ya ɗebe ƙauna, ya rinka cewa shi ba ko a lahira da wuya zai rabauta. Akwai mutanen da suke da wannan, kawai za su shargallen su ne a duniya, dan haka kawai ya riga ya ɗebe ƙauna. Gashi kuma Allah yana cewa ya ibadiyal ladina asrafu ko ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe ƙauna. To wasu tun daga nan sun ɗebe ƙauna, dole zai sauka daga kan sabat. Sa'annan wasu abubuwa da suke taimakawa wajen sauka, wasa'ilul i'lam al-mudallila, waɗanda kafofin abubuwa da suke lalatar da imanin mutane. Waya tana daga ciki, gidajen rediyo da suke sa disco kullum, da gidajen tashoshi da masu nuna batsa da wane ne munanan abubuwa, waɗannan duk suna saukar da ɗan adam daga sabat. Ko ne za ka saurari kiɗa, to tun baka fara girgiza ƙafa ba, an jima tun za ka fara girgiza ƙafa, to shikenan daga nan sai gidan rawa, daga nan sai su yar gagara, daga nan sai ina, daga nan sai can, shikenan direct kuma daga nan tu jahannama. Allah sauke. To waɗannan abubuwa su ne a takaicen takaicawa, amma muna da topic a gaba, amma gaskiya za mu aza saboda ina ganin lokacin mun cinye shi da yawa, don wasu abubuwan kamar za su maimaitu ne a abin nan, su ma sun kai wajen abu 15, amma maimaituwa za su yi a wasu guraren, a wasu guraren kuma ba za su maimaitu ba, don mun zo katima ne, shi yasa muka shigo da su. To amma dai dole nan za mu aje saboda gaskiya lokacin ya tafi, kuma ina ga cikinmu kamar akwai tsofaffi, akwai waɗanda suke ma'abota uzuri, akwai masu buƙata. Ni ma dai na fara shiga layin tsofaffin, ko ma na dai shiga ma tsofaffi kawai, dan ni ba matashi ba ne, na wuce wannan babin. Na ko kana gani na a matsayin matashi? A ni ba matashi ba ne, saboda haka na riga na shiga cikin tsofaffi kawai. To saboda haka ina ganin za mu takaita. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.